Assalamu alaikum wa rahmatullah abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Namijin Zuma, inda muka tsaya a littafi na 19 nan ban manta ba, yayin da za mu tashi a littafi na 20 yau ba. Kar a manta a danna mini subscribe, a kuma danna mini ci gaban labarin. Murmushi Aizat ya yi jin yadda ta jero kalaman shi, burge sa ma ta yi, ko kaɗan bai ji haushin kalaman ba. Ya zubo mata red eyes ɗinsa masu cike da jaraba, yana buƙatar mace, macen ma ita kawai. Yana daurewa ne, Allah kaɗai ya san me yake ji inside. Duk ni kaɗai Mommy, ni ne shugaban mazinata? Gidan wata kika ga na ci a gaban ki, ke fa matata ce Mommy. Ya yi magana yana kallon ƙwayoyin idanuwanta masu azabar kyau. Cike suke da bacci idanuwan nata haɗe da damuwa. Harara ta ɓalla masa, ko ƙaunar ganinsa ba ta yi balle kalamansa marasa tsarki. Kwata-kwata baya burge ta yanzu, duk ta bi ta sa kanta tsanarsa. Mommy, nono nake so ki bani dan Allah, ko shi na sha. Sha'awar ki nake ji wallahi. Aizat ya yi magana yana wani lumshe idanuwa. Ya kai hannu zai taɓa mata nono, ta buge masa hannu da wuri. Ya tsura wa nonuwan nata idanuwa kamar tsohon maye. Duk yadda ta kai ga ƙulle su, shi yana hango su sai leƙa yake yi. Ya ƙara kai hannu zai taɓa ta, ta kuma buge masa hannu da ƙarfi. Dan Allah ki bari to in kissing ɗinki, in sha bakin ki Mommy, in kashe kwaɗayi na da ke kanki. Jin yana magana da ƙarfi ya sa Nabila cikin hanzari ta ce, "Jama'a na, jama'a na ji ɗan da Allah na jama'a na ji, don Allah ka rufa min asiri, kar ka zubar min da sauran mutuncin da yake gani na a danginka." Ta ƙara shi ƙwalla ma na cika mata idanuwa, yadda yake magana da ƙarfi ko a jikinsa tsaf na cikin ɗakin zai je su. Murmushi Aizat ya yi, ya gano lagonta, don haka ya ƙara ɗaga murya shi ko a jikinsa. "Mommy, ki bani nono na sha." Kafin ya ƙarashe ta yi hanzarin kulle masa baki. Ta sauko ƙasa cikin tsoro da firgici, ta san in wani ya ji, Big Hajiya ko Anty Hafsa, bata san da wani irin idanuwa za su kalle ta ba. Musamman Anty Hafsa da Nabila ke ankare da ita, ta sa mata ido ita da Aizat sosai. Ganin Nabila ta ke yi kamar Anty Hafsa ta fara fahimtar wasu abubuwa a ɓangaren Aizat, don ita kam ba ƙafar da za a ga fahimta. "Ka yi haƙuri ka koma ɗaki don Allah, kar wani ya ji ka, ka taimake ni," Nabila ta faɗi tana ƙwalla, sai kallon ƙofar ɗakin take yi kamar munafuka. Ta ji ta ƙara tsanar Aizat ɗin yanzu yanzu. "Ina ruwana dan wani ya ji, ai matata ce ke, ni wallahi san ki nan, san ki dan Allah Mommy." Aizat ya faɗi yana kallon fuskar da ke cike da tsoro. Yadda ya faɗi kalmar ƙarshen ya sa ta hanzarin ɗagowa ta kalli fuskarsa. Nan take ta tuna da ranar da ya fara cewa yana son ta, wato ranar da aka harbe sa a hannu. Sadda kanta ƙasa ta yi tana ci gaba da hawaye, tsikar jikinta kaf sai da ta tashi. "Duk duniya ban taɓa son wata halitta ba kamar ke Mommy," Aizat ya sake faɗi yayin da wani shauƙi ke taso masa a kanta. Ji yake yi kamar ana fisgo shi. A wannan karon ma sai da ta ji kalmar ta dake ta, ta ɗago ta kalle sa, ta sauke kanta ƙasa. In tana kallon sa, in yana mata kalaman soyayya, sai ta gansa kamar yadda yana 10 years, gabaki ɗaya ba ta masa maida sama namiji ba ita a rayuwarta. "Ina son ki Mommy, dan Allah ki amince da ni. Ba ni na sa wa kaina son ki ba, Ubangiji ne ya sa min. Allah kaɗai ya san ya nake ji a zuciyata. Allah kaɗai ya san ya nake ji a zuciyata a kanki. Ko baki tausaya min dan san da nake miki ba, ai ya ci a ce ki tausaya min dan girman wanda ya sa min son ki, wato Ubangiji." Ya ƙara shi kamar ƙwalla zai zubo masa. Bai san me yasa ba, da ya ce yana son ta sai ya ji kamar ya fashe da kuka. Son ta ne kaɗai ke damunsa. Da jijiyoyin jiki ya zama rago, kaɗan yake jira ya fara ƙwalla. Ba tare da ta kalle sa ba a wannan karan, sai dai kalamansa sun ratsa mata jiki. Kaf kalaman soyayya in zai mata sai ta ji ta over tun daga tafin ƙafarta har tsakiyar kanta. Ta ce, "Na ji, tashi ka koma ɗaki kar wani ya zo ya gan mu," Nabila ta faɗi cikin ƙosawa da ganinsa. Gabaki ɗaya haushi sa take ji. "Ke kike tsoron wani ya ji ko ya gane ni, ni kuma bana, kuma zan iya cin ki ni fa ko a ina ne in dai za ki bani gindi." Ya ƙarashe da ɗaga murya.
Zumbur Nabila ta tashi tsaye tana faɗin, "Naji, ka tafi please." Miƙewa Aizat shi ma ya yi dab da ita, sai yanzu ya tabbatar ya fi ta tsayi nesa ba kusa ba. Ya tsure ta da ido, ta ja da baya har ta dangane da bango yana biye da ita. Ya ɗaura haɓarsa a kanta yayin da yake ƙara jin azzakarinsa na miƙewa sosai. A kanta ne ya tabbatar da azzakarinsa ba ƙarami ba ne, saboda da ya ganta sai ya ji gabansa ya tashi duka. Da zai samu gaban mace afkawa kawai zai yi, ba buƙatar romance. Ko voice ɗinta ya ji sai gabansa ya matuƙar tashi. Ƙoƙarin matsawa ta shiga yi, amma duk ya tokare ta ko'ina da hannunsa mai lafiya ɗaya. Ya ƙi barin ta ta matsa daga gurin. Ta lumshe idanuwanta ta buɗe a kan faffaɗar ƙirjinsa. Ta kalli ƙasan shi ta ga gaban shi ya tokare wandon baccin da ke jikinsa. Ƙwaro idanuwa ta yi sosai, sai yau ta ƙara ganin girman gaban shi. Daman tun yana ƙarami shi irin masu sharɓa-sharɓa ɗin azzakari ne da 'yan golaye. Ajiyar zuciya ta sauke kawai da bata san ko ta menene ba. Ita dai kawai rashin kunyar yaron haushi take bata. "Ba na son ka wallahi," ta faɗi kalmar a zahiri yayin da dariyar kalmar ta isa cikin kunnuwansa. Sai da ya runtse ido har tsakiyar ƙwaƙwalwar kalmar ta daka. Baya son ya ji tana faɗin ba ta son shi, amma ba yadda zai yi. Hakan na damunsa, amma ko gezau baya taɓa martabar santa da ke cikin idanuwansa. "Ba sai kin so ni ba, ni ki bar ni in ta son ki ma ya wadace ni, wallahi ina son ki. Ki bani gindi in ci." Ya ƙara yana shafo saitin hips ɗinta. Ta buge masa hannu da ƙarfi. Ya ja numfashi haɗe da jan yaji na zallar jaraba. Wash! A duniya ba a taɓa macen da yake jin azabar sha'awarta ba kamar mominsa ba Nabila. "Ina son ki," ya faɗi kamar ana tsirarsa haɗe da ɗago haɓarta. Ta yi ta yi ta ƙwace kanta amma ta kasa. Baki abinka da namiji, namijin ma soja. Bata ankare ba kawai ta ji ya luma duka bakinta cikin nasa. Ya fara tsotso yana numfashi kai ka ce gindi yake ci, har gurnani yake. Nan da nan Nabila jiki ya amsa. Dama ya lafiyar kura. Laɓɓanta kawai yake tsotsa, ta ƙi bari ya kamo harshenta. Sai ƙara tsotsawa yake yi kamar maye. Kai ka ce a duniya yau ya taɓa tsotson bakin mace. Sai kokawa yake yi da numfashinsa. A guje numfashinsa ke fita, wani na tafe wani na bin wani a guje, sai nishi yake yi ba kunya ba tsoron Allah. Ya kame leɓɓan Momi ya dinga tsotso, ya dinga zuƙa yana ƙara danno bakin ta cikin nasa. Sai tsotso yake yi kamar jariri ya kama kan nonon uwarsa. Kai ka ce chocolate yake zuƙa. Daɗin bakinta ya fi masa daɗin komi na duniya. Har tsakiyar kansa yake jin daɗi da zafin bakinta. Sai da ya kwashi 20 minutes yana zuƙe mata leɓɓa, sai danna ƙirjinsa yake yi domin ya taɓa nononta da ƙirjinsa, amma ta ƙi bari. Har yanzu ta ƙi bari ya jawo harshenta, amma shi a hakan ma ya wadace sa. Wani irin sha yake ma bakinta mai bala'in rikitar da jiki. Nan da nan jikinta ya saki, ko ta ƙi ko ta so dole jikinta ya amsa saƙo. Sai sauke nishi take yi wai dan ma ta yi ƙoƙarin control. Jikinta har rawa yake. This is the first time da ɗa namiji ya sha mata baki. Ta tabbatar da a ce ba Aziz ba ne da sai ta saki ragamar jikinta da baki ɗaya. Duk yadda ta kai ga son kar ta ji daɗi, amma dole sai da ta ji. Dinginta tuni ya jiƙe sharkaf da ruwa. Ta tabbatar dole ma sai ta cire pant ɗinta ta wanke yau. Sai da ya ƙara 10 minutes yana tsotsar mata leɓɓa, wato dai 30 minutes ya yana tsotsar leɓɓa, sam ta ƙi sakar masa harshe ya sha. Yadda yake ji a jikinsa, tabbas da a ce za ta sakar masa ragamar komi da ko a tsotson bakinta ma zai iya kawo ruwansa. A hankali ya sakar mata baki daga cikin nasa, ya sake ajiyar zuciya haɗe da ɗan sakar mata nauyinsa. Duk ya bi ya yi laushi, ji yake kamar ya buɗe gindi ya afka. Duk ya bi ya ruɗe, jikinsa ya kiɗime, idanuwansa sun yi jajur, hannunsa da yake kaiwa ke aiki amma ya riƙe ta gam. Ita kanta jiki tuni ya amsa, sai numfashi take saki ƙasa-ƙasa. Ita mace ce wadda da an taɓa ta jarabar take tashi, ko sadda yake da sarar taɓa mata hannu, don wallahi da ya taɓa mata hannu sai durinta ya sharkaf. Numfashi ya sauke mai ƙarfi yayin da kansa Ke bisa kafaɗarta. Ta yi ta yi ta matsar da shi amma abu ya gagara. Duk da ba wani nauyinsa ya sakar mata ba. "Ina son ki, Mommy," ya faɗi da disasshiyar muryarsa, sai sauke ajiyar zuciya yake, nono yake so ya taɓa. Ajiyar zuciya ita ma ta sauke, wannan karan sai da ajiyar zuciya ta fito. Ɗago kansa ya yi daga kafaɗarta, jikinsa sai rawa yake yi, duk ya bi ya yi zuru-zuru kamar tsohon maye, sha'awarsa ta tashi. "Mommy, don Allah in taɓa nonon ki, please," ya faɗi yayin da yake ta fusgar numfashi, ya tsure ta da ido amma ita sam ta kasa kallonsa. Jin ya ce zai taɓa nono ya sa ta saurin girgiza masa kai haɗe da hanzarin barin gurin, kasancewar yanzu ya ɗaga ta. Daman kuma da hannunsa ɗaya ya kare ta, ya biyo ta yana faɗin, "Please, ni ba sha zan yi ba, kawai ki bar ni in matsa miki nonuwanki in ji daɗi. Wallahi gabana hankali na ya gama tashi." Jin yadda yake magana ya tabbatar mata da hankalinsa a tashe yake over, zai iya aikata mata komai. Za ta iya yin nadama mara yankewa. Don haka cikin hanzari ta faɗa toilet ɗin da ke manne da falo. Ya biyo ta, tuni ta sawa toilet ɗin key. Ya murɗe ya ji a kulle yake. Kama gabansa ya riƙe yana faɗin, "Dan Allah Mommy, ki rufa min asiri, kin ga azzakari na ya tashi sosai. Please ki buɗe in taɓa nononki na kawo, please and please and please, kar ki bar ni haka, ina tsananin jin jarabar sha'awar." Ya jingina kansa da ƙofar toilet ɗin ya ci gaba da mata magiya. Tana jin sa ta tabbatar hankalinsa ya tashi sosai. A yanayin kamansa ta zauna kan toilet seat, ta ji kamar an tsikare ta saboda motsin farjinta yake yi. Ta tashi tsaye, ta ɗaga rigar jikinta, ta cire pants ɗin jikinta, ta tsirawa pant ɗin ido. Duk ya bi ya jiƙe da wani irin ruwa mai yauƙi-yauƙi. Ta taɓa gabanta ta ji yana ta mata motsi. Ta ji wani irin ruwa na ta zurarowa kaɗan-kaɗan daga tsakan farjinta. Ta rugar da pant ɗin ƙasa, ta zauna kan tiles toilet seat ɗin kawai sai ta fashe da wani irin kuka na zallar baƙin ciki. Wayyo, ɗan da ta raina ne ya sha mata baki ta jiƙe da wannan uban ruwa. Daman ranar mutuwa ta na riska. Nabila ta faɗi tana mai ci gaba da kuka har da shashsheka. Kai ka ce ran da ke jikinta ne zai fita. A yanayin da yadda yake kukan duk take kukan zai tabbatar da mai saurare kukan da take yi yana cike da marurun baƙin ciki da takaici. Ta tashi zumbur daga kan toilet seat ɗin, gabanta sai numfashi kawai yake kamar ana tsikar ranta. Gashi sai zallar madarar ruwa sha'awa kawai ke ta zubowa. Ta kasa zaune, ta kasa tsaye. Gashi sai batsa yake mata ta wajen toilet ɗin. Ya ƙi tafiya sai faɗi yake, "Please ki buɗe in shigo in sa azzakari na a tsakiyar nonuwanki in kawo." Da ya faɗi wannan kalmar sai ta kuma jin jarabarta ta kuma tashi. Gabaki ɗaya ta rasa ina za ta sa kanta ta ji daɗi a rayuwarta ta duniya. Nan nonuwanta duk sun bi sun ƙara girma. Ta toshe bakinta kawai ta shiga zagaye a toilet. Tana kuka tana tunanin wai yau ɗan da ta raina shine ke mata haka. Sai zagaye kawai take a toilet, ga sha'awarta ta tashi. Tab ɗin jam. Daga shan baki kin haukata ni, ina ma ga na sha miki gindi. Ke kuma kin ƙara haukacewa. Yayi wani irin murmushi na gefen kuma cikin zuciya take wannan magana. Tabbas ya ga lagonta yau, ashe jarababbiya ce ta ƙin faɗi. Sai da ya kai har 3:30 kana ya nufi ɗakinsa yana murmushi, shi ma a hannu yake. Azzakarinsa ta tashi ta ƙi kwanciya. Tare da ya nufi toilet saboda ya yi fitsari da ya cika masa mara. Yana shiga toilet ɗin Anty Hafsa da ke jin komi ta bisa da ido har tashi ta yi ta je falon ta leƙa, komi akan idanunta ya wakana. Sai da ta ga Isaac ɗin zai shigo ne ta koma ta kwanta cikin hanzari. Hankalin Anty Hafsa ya matuƙar tashi. Ta shiga mamakin ƙaninta domin ta kula Anty Nabila saboda ba da son ranta ba. Tausayin Anty Nabila ya rufe Anty Hafsa saboda ta tabbatar da a ce ba ta ƙasansu da Isaac bai isa ya taɓa mata ko hannu ba. Hafsat ta shaida Nabila a fagen addini da riƙe kai. Sam ita ba ruwanta da komai. Brain ɗin Anty Hafsa ta kulle, ta rasa ma wani irin tunani za ta yi. Kawai dai ta fuskanci komai zai faru dole Isaac ne mai laifi gaskiya a wannan lagon, ta ga laifinsa. Anty Hafsa ta ɗora aniyar ba za ta taɓa bari Isaac ya ci Ma Nabila mutunci ba, tabbas za ta masa magana, komai zai faru sai dai ya faru. Tana kwance tana tunane-tunane har Aizat ɗin ya fito daga toilet ɗin ya koma ya kwanta yana ta murmushi. Ko akan fuskarsa Anty Hafsa ta san Aizat na son Nabila, tuntuni ta fahimci hakan. Abu asibiti ne ya sa ya fara waɗannan abubuwan. Tabbas Anty Hafsa ta san Aizat na son Nabila. A ɓangaren Nabila nan toilet ta kwana tana zirya na zallar jarabar sha'awa. Ta ci kuka ta ƙoshi, idanuwanta suka yi luhu-luhu. Ta yi tsarki da ruwan ɗumi ya fi sau 5 amma ina ba sauƙi. Sai da asubahi kawai ta yi wankan tsarki duk da ta san bata kawo ba. Ta yi alwala ta fito daga toilet ɗin ta yi sallah. Ta yi azkar koma ta kwanta har zuwa lokacin bata daina jin azabar sha'awar na damunta ba. Tirƙashi. To, after one week. Haka ya dinga mata har tsawon one week amma sam ta ƙi bari ya ƙara taɓa mata jiki. Sai ta koma kwana a toilet kawai, ko ya zo baya ganin ta, sai dai ya je ƙofar toilet ya ta magiya ta ƙi buɗewa. Da yammaci Big Hajiya na falo ita da Nabila suna 'yar hira suna kallon TV, yayin da ita Nabila hankalinta na kan wasu tunane-tunane, sam ba ta fahimtar komai a rayuwa yanzu sai tunane-tunane kawai. Aizat da Anty Hafsa suna zaune suna 'yar hira sama-sama. Anty Hafsa ta numfasa ta kalli Aizat, Hafsa ta numfasa ta kalli Aizat ta ce, "Ƙanina, ina son magana da kai musamman, I hope za ka fahimce ni." Ta yi magana zuciya a raunane, kai ka ce da ubanta za ta yi magana, duk kwarjininsa ya cika ta, amma hakan ba zai hana ta gaya masa gaskiya ba. Aizat da ke kwance hannunsa ɗaure da drip ya kalli Anty Hafsa cikin zallar muryarsa ta isa da muƙami. A duniya Anty Nabila kawai yake ƙasƙantarwa da kai, amma duk wanda zai masa magana zai amsa shi ne cikin isa da muƙami. Haka na nature ɗinsa yake. Wanda bai san shi ba sai ya sha ko wulaƙanci ne. Ya ce, "Wace magana ce da sai kin tambaye ni zan fahimce ki? Kawai ki fito a mutum malama ki yi maganar ki." Ya magana yayin da ya ƙara ƙure ta da ido, kai ka ce shi ne yayanta. Sam bata taɓa masa irin wannan zancen ba, shi yasa ya mata wannan tambayar. Anty Hafsa ta yi ƙasa da kanta, sai kuma ta ji tana tsoron masa magana saboda yadda ya tsure ta da idanuwansa masu kwarjini. Ta yi shiru ya ce, "Ina jin ki. Kin sa na tsaya ina sauraron ki kuma kin yi shiru. Kina ɓata min lokaci." Cewar Aizat da ya ga Anty Hafsa ta yi shiru. Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "I'm sorry." Sai kuma ta yi shiru. A duniya ba a taɓa wanda take shakkarsa ba kamar Aizat. Ko baban Nur direct take gaya masa magana in za ta faɗi. Aizat ɗin ne kwarjininsa ya ɓaci. Ya ja tsaki, "Ni fa ban san rainin hankali. Kin sani anty, kawai ki fito a mutum ki gaya min me za ki gaya min." Ya magana cikin masifa, shi fa masifaffe ne na ƙarshe a gun wasu. In yana magana da wasu cikin masifa yake yi, kai ka ce shi ne ke maula a gun Momi Nabila ba ya ce a taimaka masa ya taɓa nono ko ya sha ba. Daurewa Anty Hafsa ta yi ta fara magana cikin sanyin nafas. Kyan shi kawai ta faɗa shi da faɗa amma ina ba damar haka. "Me ye tsakaninku da Anty Nabila please?" Anty Hafsa ta jefo masa tambayar a tsorace haɗe da ɗago kanta ta zuba masa ido. Lumshe idanuwa ta ga yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Tambayar ta shiga kunnuwansa, shi ko a jikinsa bai ji ko ɗar a zuciyarsa ba. Shi fa ko Daddy ne zai masa tambayar nan ba zai ji komai ba, to me zai ji? Oho, shi tunda akwai Anty Nabila a kusa da shi komai ma mai sauƙi ne. Buɗe idanuwansa ya yi a kan yayansa shi ba tare da ya ce mata komai ba. Bata isa ma ya bata amsa ba. Ita ɗin me ma da za ta masa wannan tambayar. Shiru Anty Hafsa ta yi ganin bai bata amsa ba. Ita kuma ta san ta sani gaskiya saboda abubuwan sun yi yawa. Ko da a ce ƙanin tana iskanci bai dace ma ya nemi anty ba balle ita. Ta buɗe baki za ta ƙara magana Zax ya shigo sanye da ɗanyar shadda fara. Zax kyakkyawa ne kuma dogo sannan yana da ƙiba. Fuskarsa cike take da ƙasumba amma sai dai duk kyansa da tsayinsa bai kama ƙafar Aizat ba. Murmushi ya sakar wa Aizat wanda ya zubo masa ido. Bayan Zax ɗin sojoji ne su biyar suka Ɗauko katon katon ɗin drinks, water, etc. Kayan da mara lafiya zai buƙata. Suka gaida Aizat cikin girmamawa da Anty Hafsa, suka ajiye kayan suka fice. Da ya zauna gefen gadon Aizat ya gaida Anty Hafsa cikin girmamawa, ta amsa cikin raha. Ya ƙara da tambayar ya mai jiki za su bai da damuwa, gashi da raha, sai dai matsalar sa yana neman mata ko bansuru albarka. Yaushe za a kawo mana surukarmu? Anty Hafsa ta yi maganar da Zax cikin raha sosai. Ƙiya ya yi kana ya ce da Anty Hafsa, insha Allahu Anty Hafsa, surukar ku tana tafe, a yi ta mana addu'a. Anty Hafsa ta miƙe haɗe da cewa Allah ya zaɓa nagari. Zasu ya amsa da amin. Anty Hafsa ta fice zuwa falo domin ta ba su wuri. A ranta ta yi alwashin ba za ta sake ma Aizat tambayar ba. Har yanzu jikinta rawa yake. Tana fita Zasu ya koma kujerar da ke facing Aizat da Anty Hafsa ta tashi. Ya kalli Aizat ya fashe da dariya haɗe da cewa, mutumin mai ciki bakwai. Kaga yadda ka yi fresh a wannan, da gani ka ci lafiyayyen gindin momi. Saboda kawai sunan momin da ya faɗi ya sa Aizat sakin wani shu'umin murmushi yana tunano laɓɓanta da ya zuƙa. Har yanzu daɗi bai bar gangar jikinsa ba. Da gaske dai ka luma bura a gindi kenan mutumin. Aizat ya amshe da na luma a gindin ubanwa ban ci ba wallahi, na dai sha baki, har yanzu daɗin bakin bai bar ni ba. Kusan fin sati ɗaya kenan yau, amma wallahi da na lumshe ido sai in ji wani irin daɗi ya ratsa ni. Kai ni fa da na juma ina shan bakin nan ai tuni zan kawo. Duk iya daɗewa ta in ina kan mace ban kawo da wuri ba, ka sani dai. Masu saurare na, zan dakata a littafin mu a nan na 20 kenan, sai mu haɗa littafi na 21. Kar a manta a danna mini subscribe kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.